Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da yammaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu mai taken takaitattun labarai. Shirin da yake kawo muku gajerun labarai ta harshen Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku da kuma wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing don samun shirye-shiryen namu da zarar mun ɗaura. A sha sauraro lafiya. A wani lokaci a can baya, akwai wani yaro wanda gidansu suke da wadata sosai. Wata rana babansa ya ɗauke shi ya kai shi ziyarar buɗe ido, inda ya ci nasarar nuna wa ɗan nan nasa yadda talakawa suke rayuwa. A haka har suka zo wata gona ta wasu mutane talakawa. A yadda ya ɗauka, sun shafe kwanaki suna yawon buɗe idon. A hanyarsu ta dawowa sai baban yaron nan yake tambayarsa, "Shin ka ji daɗin wannan tafiyar tamu?" Sai yaron nan ya ce, "Eh baba, ai tafiyar ta yi daɗi." Sai ya sake tambayarsa, "Shin ka lura da yadda talakawa suke rayuwa?" Sai ya ce, "Eh baba, na lura." Sai baban nan nasa ya sake da cewa ya yi masa bayani dalla-dalla irin ra'ayinsa akan tafiyar da suka yi. Sai yaron nan ya ce, "To mu dai kare ɗaya gare mu, su kuma karnuka huɗu gare su. A cikin gonarmu akwai wurin zama, yayin da su kuma suke da kogin da ba shi da iyaka. Muna da hasken fitila masu tsada, yayin da su kuma suke da taurari masu tsada a sararin samaniya wanda suke haska musu ko'ina da daddare. Muna da baranda, yayin da su kuma suke da ko'ina. Muna da yankin gona kaɗan, yayin da su kuma suke da filayen da ba su da iyaka. Muna sayan abinci, su kuma shuka shi suke yi. Muna da babban shinge don kariya ga dukiyoyinmu, amma su ba sa buƙatar hakan saboda abokansu ne suke kare su." Sai baban yaron nan ya ɗimauce, ya kasa cewa komai. Sai yaron ya ƙara da cewa, "Baba, na gode da ka bani damar ganin irin talaucin da muke ciki." Wato a rayuwa, a cikin rayuwarmu, dukiya da farin ciki ba sa misaltuwa ta hanyar abin duniya. Soyayya, abokantaka da walwala sun fi komai daraja. In kana da kuɗi da gaske, to ka mallaki soyayya da abokantaka har ma da 'yanci. Maimakon ka kulle kanka cikin ƙaramin tsibirinka na dukiya, ka buɗe wa duniya. Ta wannan hanyar zai zama kai ne mutum mafi arziki a raye, saboda duk dukiyar taka ce. To jama'a, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan taƙaitaccen labari. Sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni Aishatu Suleiman da na ja akalar shirin nake cewa na bar ku lafiya.